لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, 10 ga watan Safar, wata na biyu jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya muwafaka da 15 ga watan 8 miladiya shekara 2024 in saka. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi girma sarkin Kofin Zazzau, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. A cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, a satin da ya gabata mun shiga cikin fasali na shida, fasali da ke magana akan hukuncin yin hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. Mun ji bayanan da malam ya yi a wayancan gabobin da muka koro, har inda ya kama da wayannan nasoshi da suka zo a aya ta 44, 45, 47 cikin suratul Ma'ida, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Bayan da malam ya koro mana wa'annan dalilai don ya tabbatar da hukuncin wanda duk ya yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. A ƙarshe ayan farko ta ce ula'ika humul kafiruna, aya ta biyu ta ce zalimuna, aya ta uku ta ce fasiquna. Yasa malam ya ce duba da wa'annan nasin, tilas wajibi ne bayan Allah su taru su yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Su masu hukunci kenan, su kuma waɗanda za su kai hukunci, waɗanda husuma ke tsakaninsu da junansu, su kai ƙara akan dukkan matsaloli na rigima da rashin fahimta ga inda za a yi musu hukunci da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta matsala tsakanin malamai ta ijtihadi, babu wata matsala, babu inda za a kai a yanke wannan hukunci face alkitabu was sunna, kamar da Ubangiji ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Malam yayi wa'annan bayani din ya nuna wajibcin haka, saboda musulunci gaba ɗaya ne ba ras ba. Musulunci abu ne wanda yake gaba ɗaya ne, ba a yadda kai riko da wani gaba ko wani ɓangare ka watsar da wani ɓangare ba. Ka zo kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin hajji da sauran ababuwa, amma akan abu ne shafi kai kara da hukunci ya zama ka kauce mai shi'a. Ta'ala yana cewa ya ladina amanu udkhulu fi silmi kafa, ya ku waɗanda suka yi imani ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ba a so mutum ya zama yana gefe, a'a, dole komai naka ya zama musulunci. Yace wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan, tafarki na shaitan. Dukkan wani sawwalawa da shifta da shaitan zai muku kan ya karkatar da ku daga hanya ta gaskiya, Ubangiji ta ya ce kaku. Me yasa ya ce innahu lakum aduwwun mubin? Dan shi shaitan maki ne a gare ku bayyananne. Dama can ya ci alwashi gurin Ubangiji, la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Yace sai na riƙe wani yanki na cikin daga cikin bayinka wanda ni zan riƙa juya akalansu. Ubangiji ta sai ya kashe da ya ja kunni, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, sai Ubangiji ta ce fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Har inda malam ya zo da mu akan faɗin shi ta'ala cikin suratul Baqara, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Ubangiji ta'ala ya ce yanzu kuna imani da wani sashin littafi ne a lokacin da wata matsala ta faru a tsakaninku.
Kuka ga cewa littafin Allah da ya saukar muku za ta yi favorin ɗinku, sai ku kai hukunci a wannan. Don me? Don kun san in kun je za ku samu abin da kuke so. Amma a lokacin da hukuncin Allah ya saba ma bukatunsu da abin da suke tunanin za su samu, sai su bijire masa. Sai ya zama sun yi riko da wasu sashen littafi, sun kafirce ma wani sashi. Sashen littafin da suka yi riko da shi shine wanda zai dace da bukatunsu a lokacin da suke nima, sai su ji. Amma in sun san in sun je zuwa ga littafin ba za su samu biyan buƙata ba, sai su kauce. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalik. Babu sakamako da Ubangiji ta ya tattala ga duk wanda ya kasance ya raba kafa minkum daga cikinku, ta'ala ce illa khizyun fi hayatid dunya, face kunyata da tabewa a rayuwarsu na duniya. Ya ce wa yawmal qiyamati, kuma ranar alkiyama in ta'ala ya tattara mutane a gabansa don yin masa musu hisabi, yuradduna ila ashaddil azab. Allah zai sa a gargada su, a kwashe su, a tura su zuwa ga wani irin azaba mai tsanani. Ya ce wa mallahu ghafilun amma ta'malu. Ubangiji ta'ala bai zama mara gani ba dangane da abin da kuke aikata. Nan ka shaida ta'ala yake yana jan kunni kenan, duk abin da zaka aikata Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Shi yasa Allah ya ce ulaika alladhina ishtaru alhayatid dunya bil akhirah. Waɗannan su ne waɗanda suka ɗauki rayuwarsu na duniya da dukkan wani tagomashi da ni'ima da jin daɗi da Allah ya tattala musu, in sun mashi ɗa'a a duniya zai ba su, sai suka mika suka karɓi rayuwar duniya ko jin daɗin duniya wadda take faniya, wadda take maskaskanciya. Suka sai da lahiransu don duniyarsu. Su yi shagali a duniya shi kenan ya zama hamminsu shi ne duniya. Shi yasa wajibi ne mu rinka neman tsarin Ubangiji ta'ala da ya kasance duniya ita ce hamminmu, ita ce manufanmu. Mu gyara duniyarmu, lahiran ya zama koko. Ta'ala ya ce idan sun shiga cikin wuta Allah yana musu azaba, to azaban nunnunkuwa za ta rinka yi, fala yukhaffafu anhum al'azab, Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba. Saboda haka azaban ruruwa za ta dinga yi. Shi yasa wuta ba ta sanyi. Wutan da Allah zai ƙona mutane ba ta sanyi, sabanin wutan duniya da in ka hura da ɗan daɗewa dole sai ta ma mutu, to banda da lahira. Shi yasa kullun azaban ƙaruwa yake. Da Allah ya ce wala huwa ma yake cewa wala hum yunsarun, kuma su ba za a taimake su ba. Kenan babu wanda wanda zai cece su daga wannan azaba. Kaga wannan yake nuna maka cewa kafirce ma wani sashi na shari'an Allah madaukakin sarki kafirce ma duka ne. Saboda wanda kai imanin ba zai amfane ka ba, saboda me? Gaba ɗaya a dunkule suke, ba ka rabawa. Mutum ne yana da yaya 10 misali, sai ka zo ka ce kana son yayan shi guda biyu, guda biyar a cikin 10, biyar ba ka so. To kana son yayan shi? Ba ka so. Dole sai ka haɗa su duka. Ƙa'ida ce wannan, duk abinda shi loyalty a gurin Ubangiji ta'ala 100% ne. Biyayya zuwa ga Allah da sunkuyawa 100% ne, ba ka da zaɓi, taimaka daɗi ko ba taimaka daɗi ba. Allah ya sa mu dace. Malai ya ce wa kadhalika yajibu ala atibba'i madahib, ya ce wajibi ne haka nan kuma ya zama wajibi akan duk masu bin masaba. Manyan masaban da suka fi shahara a ɓarayin nan guda huɗu ne: Malikiya, Shafi'iyya, ko a ce Hanafiya ala ra'asihim kenan ko shine babba Abu Hanifa, sai Malikiya, sai Shafi'iyya, sai Hanbaliya. In ka je wasu nahiyoyin duniya kuma akwai wasu mazahib kamar Sauriya suna nan da sauransu, Zahiriya suna nan, amma wanda suka fi shahara a ɓangaren mu musamman saboda shine ɗalibansu mazahib ɗaya da ɗaliban suka yaɗa iliminsu su ne guda uku. Kuma a wannan yankin bin fi maili akan masaba ta Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra. To da masu bin mazhaban Malikiya akan masail na fiqh, aqida iri ɗaya ne, babu mazhaba aqida. Aqida babu mazancin mazhaba. Inda ake samun wannan bambancin shine wurin fahimtar nassi da hukunci, shine kawai. Wasu ce kaza makaruhi ne, wasu ce a'a haramun ne, wasu ce kaza wajibi ne, wasu ce mustahabi ne.
Shine sai a samu mazhab ɗin kowa da inda ya tafi, duba da nassin da ya dogara da shi. Na fata an gane, kowa da inda ya tafi duba da nassi da ya dogara da shi. Misali, in aka zo sallah a bayan liman, hukuncin karanta Fatiha. In aka zo kai maganar sallah, hukuncin karanta Fatiha. Ittifakan gaba ɗayan su wajibi ne gawa liman da mai sallah shi kadai, babu saɓani a gurinsu. Ga wanda duk yake da ikon karantawa, to wajibi ne ya karanta. An gane? To inda aka samu saɓani, idan kana sallah a bayan liman, saboda nassoshin da suka zo, kowa sai ya fahimce shi yadda ya fahimta, kowa sai na shi hukunci. Za ka samu wasu daga ciki suna cewa wajibi ne, saboda la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Suna cewa sawa'un kai liman ne ko munfarid ne ko mamu ne, sai ka karanta. Wasu suka ce a'a, a'a, ba wajibi ba ne ga mamu, amma liman da munfarid duk wannan wajibi ne banda mamu. Wasu suka ce wajibi ne ga mamu, wasu suka ce ba wajibi ba ne, mustahabi ne. An gane? Gawa mai sallah a bayan liman. Imam Malik shi kuma ya zo tafsiri yayi, za ka karanta ko ba za ka karanta ba? Ce in yana sallah a bayyane karatun shi ya ishe ka, in yana sallah a sirce sai ka karanta fata. Shi sai tafsiri ya raba matsalar. To haka za ka samu hukuncin kallon alƙibla ko juya mata baya a yayin biyan buƙata. Hadisai suka zo guda ɗaya hani kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Musa ko in ban manta ba, sannan kuma hadisin Abdullahi dan Umar, shi kuma aikace ya gani daga Annabi sallam lokacin da ya je gidan Hafsa iyayarsa, yana wasa ya Hausa mai ga manzo Allah ya ce yana biyan bukatan shi, yana kallon shi ya juya maka baya. Wayannan shi yasa malamai suka yi saɓani wurin fahimtar cewa me hukuncin makaruhi ne ko wajibi ko haramun ne kaza. Wasu suka ce haramun ne, suka ce kaza. Wasu suka ce mutlaqin haramci ne saboda manzon Allah ya ce karkai. Wasu suka ce mutlaqin halasci ne saboda ai ga Abdullahi dan Umar ya ga manzon Allah a bisa wannan yanayi din. Shi Malik da ya zo kaga masa zance fahimta biyu. To wanne za ka yi? To ya danganta da wanda ka jinjina ka ji shine hujjan ya fi maka nauyi, shi ya fi ƙwari, sai ka yi. To shi Malik da ya zo kuma galibi sai tafsili, sai ce a'a, kowane hadisi sai aiki da shi a wurinsa. Wannan hadisin hani in kana biyan buƙata a fili tata ba za ka juya ko ka kalla ba, amma wancan saboda a cikin gida yake ka iya kallon ko ina. In kana gewayayyen bayi zagaye wanda aka yi garu, to ka iya kallon ko ina. Dama wancan sai ya zama abin da aka hana shi ne fuskanta kai tsaye, babu wani ha'il tsakaninka. To da masail dai daban-daban ga sanan. To shi yasa zaka ga mazahib din, to nan ake samun mazhaba. Ba inda zaka ji an ce mazhaban Malikiya a aqida, a tauhidi ta sha bamban da mazhaban Shafi'iyya ko Ahmad ko Hanafiya ko Hanabila, babu. In ka ji ana maganar mazhab, to abin da ya shafi fiqhu ne, furu'a, a masail ne na furu'a waɗanda suka rassantu akan la ilaha illallah. Shi la ilaha illallah kwara ne, babu ikhtilafi a ciki. To amma ana ake samu shi kuma tare da wasu dalilai ne da yasa ake samu. To shi yasa malam yake cewa to wajibi ne ga duk masu bin mazahib, kowace mazhaba kake bi, an yuradda aqwal a'immatihim, su mai da zancen shugabanninsu a wannan mazhaba din, ila kitabi wa sunna, ila kitabi wa sunna, zuwa ga Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan aka ce Malik ya ce, Shafi'i ya ce, Sufyan sauri ya ce mai masaban Sauriya, ko Dawud ya faɗa mai Zahiriya, an gane, ko Abu Hanifa ya ce mai Hanafiya, ko duk wanda zaka ɗauko ka kawo ka ce ya ce, to sai ka ɗauko an ce Sufyan ya ce, sai ka ɗauko maganar Sufyan, sai ka ce ta goyon bayanta, me Allah ya faɗa, abin da ya faɗa ya dace da nassin shari'a, in ma Qur'ani ko hadisi, in ya dace sai ka karɓa. An gane? Shi yasa ya ce fa ma wafaqahuma Dukkan zance na waɗannan malamai wanda ya dace da Alƙur'ani da hadisi, akhadhu bihi, ukhidhu bihi, sai ayi riko da shi. Wa ma khalafu ma rudduhu, dukkan abin da ya saba sai a maida musu da kayansu. Dama haka Malik ya faɗa, ya ce kakaf ɗinmu babu wani face ana karɓa daga gare shi ana mayar masa da kayansa, zancensa in yayi. Ya ce kaf ɗinmu kenan, zantuttukanmu, bayananmu, maganganunmu hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Saboda haka sai ce in banda mai wancan kabarin, yana masallacin Annabi, sai ya ishara zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A faɗa mana a karatun da ya gabata, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad da sauransu cewa suke yi, idan aka ce mun ce, to ku auna da Alkur'ani da hadisi, idan ya dace ku karɓa ku yi riko da shi, idan ya saba ya ce ku wurgi da maganar ku kama Qur'ani ku kama hadisi. Yanzu sun huta ko ba su huta ba? Sun huta. Dama su ba ma'asumai ba ne. Kuma a nan muna sake jaddadawa, idan ka gano cewa maganar su kuskure ne, baya nuna darajar siyasa, baya nuna matsayin da suke da shi a matsayin shakundum a cikin ilimi ya sauka, baya nuna kaga wullansu, baya nuna ka san abin da ba sani ba, ka bi su ilimi ko kaɗan. Dan ka gano matsala ɗaya ne, biyu, uku, huɗu, biyar, za ka iya ƙirga su da yatsun hannunka ka ce kuskure ne, to daidan za ka yi ƙirgo su ba ne kai. Saboda ka ashe kenan ko wurin raddi sai ka yi ladabi, ko wurin mai mayar da zancen ƙin karɓa saboda nasin da ya bayyana maka sai kai musu ladabi, kar kai musu hawan ƙawara ka kyare su, kar ka kuskura ka kausasa harshe ka ce wai duba wai ba kamar Malik ya ce kaza, a'a, wai kamar Imamu Shafi'i ya ce kaza, a'a, kai mai inkari, kai mai raddi, ba sa ka ba ne, ba sa ka ba ne. Duk fagen da mutum ya kai yau a ilimi, wallahi ba zai kamo su ba. Ai na gaba ya gaba, na baya wallahi ba za a tsinci hulansu ba a yau, ba mutumin da zai tsinci hulansu ma. Ai in akwai wanda za su tsinci hulansu, Ibn Taymiyyah, sai Imam Zahabi, kai ko kai yanzu inda suka taka ko kallon saitin kafansu ma ba za ka yi ba, takun kafansu ma ya kashe maka. Saboda haka din ka fahimci wani abu ko ka hadisi ka ga ya saba da maganar su, to wannan sai ka kyautata ladabi musu, ka ce Allah ya ji kan Malik, ko Allah ya ji kan Shafi, ko Allah ya ji kan kaza, ga abin da ya ce, amma ga hadisi abin da ya ce, ina kyautata zaton bai ga hadisin ba ne. Shi kenan kai mishi addu'a, kila ijtihadi yayi yanke wannan hukuncin. To saboda nassin bai je mishi ba, saboda sun ji tsoron Allah sun huta. Lokacin da Malik ya yi muwaɗɗai shi, halifan musulunci a lokacin cewa yayi, Amirul Mu'minin a lokacin cewa yayi, yanzu mu mai da muwaɗɗa ta zama kundi da za a riƙa yin addini da rayuwa da shi, ya zama shine constitution da musulunci a lokacin. In ni ne ko kai muka yi littafi yau aka ce shine a ƙararra shine littafin da za a rinka addini da shi da rayuwa da hukunci a Najeriya, me za mu ce? Da gudu, ba haka ba ne? Za mu ce da gudu ko ba za mu ce ba? A yi kuma da an samu nan za a ce. To amma shi sai ce kul kaka fara. Ya kaka fara haka sai ce ai lokacin da manzon Allah ya bar gidan duniya sallallahu alaihi wasallam ya tafi huta, sahabbai da yawa sun bar garin Madina sun tafi ya rage. Ya ce to a yanzu ɗin nan halin akwai ilimin da ba su a garin Madina. To in ka ce Muwaɗɗa ita ce kaɗai littafin da za a yi hukunci da ita a abin da ya shafi addini da rayuwa, ta zama constitution na musulmi da store, ya ce ka taƙaita abin da yake da faɗi. Bai yadda ba, bai yadda ba. Shi kuma kullum tace ilimi yake yi, kullum tace ilimi yake yi. Shi yasa in ka karanta wancan muwaɗɗan, wani littafi aka ce hadisin na Muwaɗɗa, ka iya ɗauko wani muwaɗɗan ka ga ba hadisin a ciki, saboda ya zo karanta wannan littafin da ya zo karatu na biyu ko na uku ko na biyar, yana shifta ma ɗalibansa suna rubutawa, ya zara hadisin saboda ya fahimci bai inganta ba. Shi yasa sai ka zo ka ga An yi reference da littafin hadisi na Muwaɗɗa, amma ka shiga Muwaɗɗan babu. To kaga sun ji tsoron Allah su. Saboda haka har yau wajibi ne, ba ma su kaɗai ba, duk wani malami wanda ya gabace ka, yau ko ma sa'an ka ne ba, bai kamata a yi rinƙa yin raddi na rashin mutunci da aibatawa ba. Wajibi a girmama juna, a girmama juna, a mu'amalanci juna da tunani mai kyau. To bare ma su waɗancan waɗanda suka keta suka wuce gada. Sai yan izalan farko duk suna nan muna tare da su ko wanda suka share hanya, su ma irin mu'amalan kenan. Duk kuskuren da suka yi sai a bi su da usulubi mai taushi, a yi musu addu'a Allah ya fi musu kuskuren da suka yi. Ina fata an gane. Saboda haka a taƙaice dai za ka ga sun saba wa junansu kamar yadda muke cewa, amma babu rigima tsakaninsu. Tsakanin Imamu Shafi'i da Imam Malik, ɗalibi da malami, akwai saɓani, amma babu rigima. Sabanin fahimta, babu rigima. Tsakanin Imamu Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal akwai sabanin fahimta, malami da ɗalibi, amma babu rigima. Babu. Tsakanin Bukhari da Muslim akwai saɓani fahimta, ɗalibi da malami, amma babu rigima. Allah ya samu dace. Malam ya ce dole ta'assubi aw takhyir, ba tare da an yi ta'assubanci ba, ka makalkale, ka rufe ido, ka kama maganar malamin ka ko limamin masabanka, ko ka jingina ka karkata zuwa gare shi 100%. Zan ka maili zuwa gare shi kawai, kai in ba shi ba ba wani. Kamar yadda ba misali wancan sati da ya wuce, wanda zai zo ya ɗauki littafi na da awon sunna, ya ga littafin, ya bi hirsan littafin, kwantan ɗin, ya ga ababuwa ne masu amfani, amma yana juyowa ya ga ismin ya yi, sai ya iya littafin ya ƙara gaba. Me yasa? Saboda sun samu saɓani da gwanin shi a wasu masail, shi yasa bai da sha'awar ya karanta littafin shi. Kaga wannan rashin hankali kenan. Bayan ce al-hikmatu dalatul mu'min aina ma wajada akhadha, ko ba ka ba ne? Wala sima fi umur al-aqida, ya ce musamman ma cikin al'amarin aqida ƙarƙashin la ilaha illallah. Amma muna cewa babu ikhtilafi tsakanin malamai akan masail na aqida, babu. Malaman da duniya ta sallama su ba duniya waɗanda suke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu saɓani akan aqida. Ko akwai wanda zai ce ma Allah biyu? Ya? Babu. Ko annabi zai ce maka alula ba wajibi ba ne? Babu. An gane? Ko a wanda akwai wanda zai ce maka a cikin malaman suna an zo wanke kafa shafa za ka yi an zo alula? Babu. Shi ma matsalan aqida ce. Ko akwai wanda yake ce maka sallan azhar ba raka'a huɗu ba ne? Akwai wanda zai gaya maka haka? Babu. To duk wa'annan matsaloli ne na fiqh, amma suna shiga cikin aqida. Ina fata an gane. Saboda aqida yana da faɗi, amu min tauhid. A ɓangaren abin da shafi tauhidi ana maganar tsarin tsantsabaran ikhlasi ne, ifrad ikhlasul ibadati lillahi wahdahu. Aka zo ko matsalar aqida, za su haɗo wasu ƙa'idoji na hukunce-hukunce na shari'a wadda haka suka zo, haka kuma ake so ka tabbatar da su, ka yadda da su. Salloli guda biyar ne dare da yini ake, ba su shida ba shida ba ne, ba huɗu ba ne. To wannan aqida ce ake so ka kudurta, haka ne, ka tabbatar haka ne, ba ragi ba ƙari. Asuba raka'a biyu ne, azhar raka'a huɗu ne, magriba uku, haka suke. Wata a Ramadan so ɗaya ne a shekara, wata ɗaya ne a shekara. Lailatul Qadr tana goma ƙarshe ne, ba sabanin wasu aƙidu da suke cewa ba mata tun wancan daren da aka saukar da Alƙur'ani, inna anzalna fi Lailatul Qadr, a daren da aka saukar da Alƙur'ani daren ta wuce, saboda haka wahala kuke yi. Sai ka ce kana neman Lailatul Qadr a kowane shekara. Wasu ka ce a farkon ma 1 ga wata ne Lailatul Qadr. Kaga to akwai wayannan masail din. Bana ya ce fa yana limmata rahimahumullah, saboda su manya-manyan malaman na Allah ya musu rahama, yusuna bidalika, suna yin wasici bidalika da wannan me mayar da zancen su zuwa Qur'ani da hadisi. Wa hadha masabuhum jami'an, wannan shine masabun su gaba ɗayan su, ba wanda ya saɓani. In aka bi maganar su ɗaya da ɗaya, nassan daga bakin su abin da aka ruwaito kenan. Yace fa man khalafa zalika falaysa muttabi'an lahum, duk wanda ya saba To baya bin su, baya bai kasance mai biyayya gare su ba. Wa in tasaba ilayhi, ko da ya nasabta kanshi, ya jingina kanshi zuwa gare su. Malai ce ko mai man kana lahu fihi. To wannan yana cikin wanda Ubangiji Allah ya faɗa game da su a cikin suratul Tauba: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙe malaman su Yahudawa kenan, waɗanda suke ba su fatawoyi, wa ruhbanahum, kiristoci sun riƙe masu bautar cikin su wanda suke kwafan ibada daga gurin su, wanda ibada da ba azallahu bi halin sultan, arbaban, ababan bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah. Kenan sun mai da su su ne allolinsu. Ali bin Hatim Abdai ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mishi kai kuka ga manzon Allah cewa Allah ya zarge mu a cikin suratul Tauba cewa muna gafarta, muna bauta ma malamu, ya ce lasna da abudu. Me annabi ya gaya musu? Fatawoyin da suke muku ya saba ma nassi, ku yi musu biyayya, suna yi ko ba su? Yace suna yi musu biyayya. Yace to wannan shine bautan gare su. Saboda haka idan ka fahimci cewa maganar da gwanin ka ya faɗa ya saba ma nassin Qur'ani, ya saba nassin hadisi ƙarara, to sai ka ije ka ce Allah ya gafarta mishi. Saboda me? Saboda shi ba ma'asumi ba ne. Larabawa suna da wani karin magana ne, kulle jawadin kabwa, kowane ingarman doki zai iya tuntube ai. To wannan sai ka ɗauka shi tuntube cikin tuba-tubansu, saboda abu ne wanda ba zai yiwu ba ka kyautata zato, kyautata zaton da muke da su ba zai yiwu su ɗora mutane akan bata da gangar ba, akan son zuciya ba zai yiwu ba, saboda amanar da suka ɗauka. Duk maganar da suke suna magana ne da yawun musulunci da yawun shari'a. To ba za su ɗauki wannan nauyin kuma su yi wasarere da shi ba, su yi digirgire ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da kaga sun yi, to tsakaninsu da Allah iyakan shi kenan. Shi yasa suke waɗancan maganganun. In aka ce mun ce ya saba ma nasi, ku hurgar da maganar ku karɓi nasi. Mun bar shi, suka ce ko bayan ba ranmu mun bar shi, ko bayan ba ranmu, ko bayan ranmu mun bar shi. In har za a zo a yi Malik tambaya a mimbari ya ba da amsa, wani ya kawo hadisi sabanin amsar da ya ba da, Malik ya karɓa, ya canza fatawan kuma ya aiki da shi, to ai kaga sun gama. To amma wanda duk ya ce a'a, tun da dai sun faɗa mu muna nan, kamar rigimar da ke tsakaninmu da ƴan uwanmu ko yadda riku misali, ai akwai wasu masail ne wanda mu a fahimtar mu Qur'ani da hadisi ya saba ma me sun saba, ba haka ba ne? To me ya kamata duk wani wanda ya faɗa, ai iyakan shi bawan Allah salihi, ko iyakan shi bawan Allah salihi, ba shine Allah ba, ba kuma shine manzon Allah ba. To maganin shi ya saba da zahirin abin da Allah ya faɗa, ya saba ma abin da manzon Allah ya faɗa, me yasa baka bar shi ba? Kai mai addu'a ka kama da Allah. Ai in ka bar shi ba yana nuna cewa shikenan ka tsumbula shi a wuta ba ne, ba yana nuna ya kan haka ba ne. Zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne. Kaga nan sai ya ce fa man khalafa zalika falaysa muttabi'an lahum, ko wanda duk ya saba ma wancan wasiyar nasu baya ne. To mu zo wanda muka fi kusa da su, ba su ne yan Tijaniya ba, su muka fi kusa da su, ‘yan uwanmu ne, maƙotanmu ne, ko muna son su. Allah ya gane da su, su gane abin da muke magana, ko ba muna son su ba? To aka tambaye Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, za a iya maka ƙarya? Mene? Za a iya maka ƙarya? Me ƙarya? Abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa. Ya ce za a iya yi, amma in kun ji an ce na ce, mene? In kun ji an ce na ce, to ku auna shi da mizanin shari'i. Dan Allah, me yake nufi da mizanin shari'i? Ma'auni na shari'a menene? Alƙur'ani da hadisi. Yace idan ya dace da Ƙur'ani da hadisi ku karɓa, ni na ce. Idan kun ga ya saba, ya ce ku yarba, ni na ce ba. To sai kuma me? In har da gaske bin shi kake yi, to shikenan, ai baka da matsala akan abin da aka ce wanda ya saba ma nassi, ai ya gaya maka, ya gaya maka ya bar shi, ba shi ya ce ba. Kenan ai sai a zo a tace maganganun da suke daidai a tabbatar da su, maganganun da ake da saɓani a ciki babu dalili a ije su, a sa su a kwandon shara, shi kenan sai a yi tazibin zantuttukan. Ba haka ba ne? Yanzu shi Ɗauka a wannan zancen ba ya fita ba. To wanda ya zo kuma ya ce shi a kashe shi a rufe shi komai daidai ne fa, ya saba mashi ko ya mishi biyayya? Ya saba mishi. To da mu da su ba ke mai biyayya? Da mu da su ba ke ƙaunar shi kenan? Yanzu in ranar lahira Allah ya tuhume shi, suwa suka ja mai? Annabi Isa alaihi salam da kiristoci suke bauta mishi, Allah ba zai tuhume shi ranar lahira ba, an ta kulta da nasu, to suwa suka ja mai wannan?
Mutanen shi.
Zai barranta ko ba zai barranta ba? Zai barranta. Shi an tuhume shi ba zai barranta ba? Zai barranta. Mun gane wasan ku? To me ya kamata a shi sai mu tafi ala basiratin ai. Duk in muka sa wannan ma'aunin to ba mu sauran rigima kan komai. Inda yake gwalando ne, an san gwalando ne, a tarbe shi a sa mai magani sai ya warke. Ba ka ba ne? Shi kenan ba. Kuma ba zai rage mai matsayin shi da komai ba. Ko zai rage? Abin da ya kamata kenan, amma sai a ce a'a ba nuri nan a tattaro a tattaro. Ko da menene mutaraddiyata da nadihatu da menene ma akala sabai duka sai a ce a tattara a haɗiye sai yiwu. Ku fahimci wani abu, muna da dubara akan rayuwarmu ne na duniya, ba mu da dubara akan abin da ya shafi addini kenan. Yanzu idan ka je kasuwa ka siyo kayan miya, dan Allah ko kai za ka girkin ko matan kan tana zuwa kawai sake shi kawai take a tukunya, ta sake shi a botiki kawai a kai niƙa, za a yi jan miya gobe, jan miya gobe ranar juma'a ko ranar jan miya kenan gobe. Ana ci gobe juma'a ran jan miya ne. Za a zo a zuba ne kawai ko sai an zo an wanke an gyara, sai an cire wadda ba mai kyau ba, a bar asalin mai kyau sannan a kai sai a gyara a ci abinci. Ba haka ba ne? In masara ka ɗauko daga nan kawai sai a kai niƙa, komai sai an gyara kai, hatta manja wanda ke da hankali in za ta yi maka girki ba ta zuwa ta tsiyaye ta balle da kawai ta tsiyaye, sai ta sa a kwano ta narka, ta sa albasa ta tace ta zubar da dattin. To kaga wannan shine wayewa a ɓangaren abin da shafi rayuwa. To shi ake so ka samu a ɓangaren abin da ya shafi addini, ka zama wayayye, ka tafi ala basiratin, komai ka yi mai kyau, komai ka yi wanda ya dace, ba kawai duk abin da ka kwaso gwab ciki. In duk abin da ka kwaso ba sai ka gani ba za ka dora a ciki. Yaya?
Akwai matsala.
Ai kana tattare da kwalara, appendix ko cututtuka kala kala za su kama ka, ba ka kuma yadda za ka yi. To ina ma a ce za su fahimci haka. Na'am. Amin. Wannan ita ce matsalar kawai. Nafsu shi ne wannan matsalar ke nan. Allah shi ne da mu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Ubangiji Allah ce malaman Yahudawa sun riƙi me? Malaman Yahudawa sun riƙi malaman su, wa ruhbanahum, Kiristoci sun riƙi wa? Sun riƙi a masu bautan su arbabu min dunillah, ababan bauta kuma bayan Allah, wal masih ibn maryam. Haka nan sun riƙi al-masih bi ma'anar masih, annabi Isa kenan, wanda ke shafan kuturu da gurgu da makaho ya warke, da mai ciwon albaras ya warke. Ta'ala ya ce wa duk sun riƙe su a mene abin bauta. Ya ce wa ma umiru illa li abudu ilahan wahid, alhalin ba mu ce su da kuma face sai su bauta ma abin bauta guda ɗaya. To kaga shi yasa nan Allah ya ce sun riƙe wa malaman su ababen bautan su. Me yasa? Saboda abin da duk suka faɗa ko da ya saba ma shari'a sai su yi mai biyayya. Nan ya ce sun riƙe masu bautansu, sun riƙe masu bautan cikinsu, ubadin cikinsu, alloli ababen bautansu. Me yasa? Saboda in sun ƙirƙiro bautansu suna yi wanda ma anzalallahu biha min sultan, bid'arsu sai su zo su karɓa su ma su rinka yi. Kenan wannan ibadan daga wa suka karɓa? Daga su. Wa suke bauta ma? Su. Mu dai annabi cewa yake khuzu anni manasikakum, ku riki bautan ku, ibadan ku daga gare ni. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
In ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka fa lizanta ma kanka wasu ababuwa fa da yawa, ka tabbatar shi manzon Allah ne. In ka faɗa, to daga nan ka lizanta ma kanka wani abu cewa ne ba za ka bauta ma Allah ba. Na farko abin da ka lizanta ma kanka, duk abin da manzon Allah ya umarni za ka yi mai biyayya, biyayya irin na makaho da ɗan jagora. Ka gane hikima ko baka gane ba, in dai annabi ya ce ba ruwanka. Duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, shi as-sadiqu ne al-masduq. Haka nan duk abin da annabi ya maka tsawa ya ce kar ka yi, son ka da manzon Allah ba zai sa ka yi ba. Za ka ƙaurace ma abin da zai ɓata ran annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya hana dan annabi bai so kai ma baka so. Ai kana son abin da masoyinka ke so ne, abin da masoyinka ke ki, in kai masoyin gaskiya ne, ai ya kamata kai ma ka ki shi. To annabi yana fushi, yana kyamatan wannan abu, kai kuma ya zama kana so, kaga kun yi hannun riga. Na huɗu, abin da ka lizurta ma kanka, idan ka tashi zaka bauta ma Allah, sai tsarin da annabi ya kawo zaka bauta ma Allah da shi. Duk abin da yake bauta ne, to ba a gurin kowa zaka karɓa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka sani baka sani, in ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wannan shine ka dora wa kanka dako ka ɗauka sai ka sauke. In baka sauke ba, iyakan kai mai da'awa ne, ka faɗa ne da baki. Yahudawa ba sun ce su suna son Allah ba? Kiristoci ba sun faɗa ba? To amma da ko gaskiya sun yi fatali da littafinsu. Wallahi in ka rantse ba ka fara, idan ba Yahudi ya yi imani da littafin shi, imani na hakika, na rantse maka da Allah da yanzu yana na musulmi ne. Ina gaya ma, saboda a cikin littafansu bayani ƙarara na manzon Allah a yi shi ne annabin da zuwa ƙarke, kuma sun gan shi, sun ga alamomin, sun fahimta. To yanzu suka kafirce, sun ma littafinsu tawaye ko sun mishi biyayya? Sun mai tawaye. Kai ba ma manzon Allah ba, sahabbai shi ma sai aka kawo sifarsu a cikin me? A cikin Attaura. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufar rahamahu bainahum, sai ya ce tarahum ruk'an sujadan. Ba sallah ba, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujud, zalika masalun fil taurati. To ba ma shi ba, sahabban shi an kawo sifofinsu a cikin Attaura. To me zata ka kuma ga shi? Ai sai abin da mita ta nuna kawai. In kuma ka shiga zaka gani sifofin shi an faɗa, sun gani, amma me matsalar? Sun kafirce saboda ba littafin suke bi ba. Shi yasa ya ce a bato minu bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Kiristoci ma haka, wallahi in karance ba za ka yi kafara ba. Idan Kirista zai bi Bible bi na haƙiƙa, na rantse maka da Allah musulunci zai yi. Idan da Bible ɗinsu da suke cewa littafin sama ne, holy book, inda suna karanta shi duk da wannan canje-canjen da aka yi, da za su karanta shi yadda muke karatu muna neman shiriya, su karanta Bible ɗin suna neman Bible ya musu shiriya, to in ya ɗauke su wallahi musulunci zai tsunduma su. Saboda me? Ayoyi mabambanta an yi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyi mabambanta an yi maganar sallah, alola, duk yana ciki. Duk abin da musulunci ya haramta, hatta hijabi yana nan a ciki. Haramun ne mace ta fita kanta tsirara ba ɗan kwali, yana nan a Bible. Sallah a bayan liman akwai inda aka faɗa, aka ambata, duk suna nan a ciki burjik. To in ka ga kenan za su karanta, me yasa wanda suka je Jerusalem in sun dawo suke faɗa abin da suke faɗi? Cewa ya mun je mun ga duk abin da kuke shi muke a can, sai da aka samu kai. Wani da ya je dawo ya ce to me ba sai ya musuluncin gaba ɗaya ba. Wani sanadin musuluncin shi. Za ka alola, ka karanta Exodus akwai alola a ciki, ka karanta Matthew akwai sallah, su Luka duk akwai sallah. Assalamu alaikum ma shine sallaman su. Yana na cikin Luke, littafin Gospel according to Luke. Shine sallaman su. Saboda haka wallahi in su ma da za su karanta littafin su, ba abin da zai kai su zuwa gare sai musulunci.
Yasa duk wanda yake kiristanci da yahudanci a yau suna yi ne ba su san abin da suke kai barna ba ne. Kuna tunanin haka? Wallahi sun sani. Ai kamar masu kidnapping, kamar karuwa ce, kamar barawo ne mai kidnapping, karuwa, barawo, duk da suke wannan aikin suna yi ba su san abin da suke barna ba ne, ba su san akwai matsala a gaban Allah ranar gobe kiyama ba. Ɗan luwaɗi bai san abin da yake matsala ba ne, ‘yan cultism ba su sani ba, to amma suna yi saboda mene? Duniyarsu. Bayan ta Allah ce wala tattabi khutuwati shaitan. Ko abatu'minu bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, ya ce fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yace ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al-'adhab wa la hum yunsarun. To su ne ake magana. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Aiki na gaban maza sosai. Allah ya kuwa. Aiki na gaban maza. Allah ya shirya da mu. Malai sai ce falaisal ayatu khasatu bin nisara. Kun ji ko? Malai ya ce wa'annan ayoyin kawai ba ta takaita ga nisara ba ne, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Ne nasara Yahudawa da kiristoci ba. Yace bal tanawul kulli man fa'ala misl fi'lihim, sai dai ta tattara, ta tabo, ta haɗu, ta game duk wanda ya aikata kwatankwacin abin da suka aikata. Saboda yahudanci sifa ce, nisaranci ma sifa ce. Ba haka ba ne? Saboda ka duk wanda ka ɗauka ka ƙara ka yawa sai ka zama su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. In ideology ne ka ɗauka nasu sai ka zama su. In ɗabi'a ne ka ɗauka nasu sai ka zama su. In aƙida ne ka ɗauka nasu sai ka zama su. Da cewa ga ka baki kana sa babbar riga da ya ciki da wando da hula da rawani, amma aƙidar ka irin tasu ka zama su. Ai wannan jikin ba shi ne matsalar ba, menene a zuciyar? Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Aikin ne da zuciya shine kawai. Malai ce fa man khalafa ma amara Allah bihi wa rasuluhu, duk wanda ya saba ma abin da Allah ya umarni da shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam, biman hakama bainan nas bi ghairi ma anzalallah, cewa yayi hukunci da abin da Allah ya sauka, yayi hukunci tsakanin mutane ba da abin da Allah ya sauka ba. Nan ko a babin fatawa fa, ko a babin fatawa ne aka kawo maka fatawa, ga gaskiya ka ban karata ka faɗa sarrai, ga nassi ba za ka faɗa nassi ba, sai kai wani magana daban bayan ka san gaskiya. Dan in ka faɗi nassin hujja ne a kanka, amma sai kai tawili ka juya mai da sama ta zama ƙasa, ƙasa ta koma sama, ka mai da gobe tomorrow, ka mai da gobe tomorrow. An gane? Saboda me? Saboda wai kar a gane ina aka dosa. Me yakan ce zai gobe zai ce sai tomorrow, ka ɗan ruɗa shi saboda kar ya gane abin da ake so. Ai haka ne yawanci ai cakuɗa zancen da aka ji mutum ya ce mun bankara aya, mun bankara. Ji wani bayan rasuwar Malam Jafar ya zo yana ta nadama, limamin yan gaba gari, wallahi shi da bakin shi ke faɗe mun bankara ayoyi, mun bankara nassoshi, saboda kawai ayi Malam Jafar raddi. Shi ya san a lokacin da yake faɗe zuciyar shi na gaya mashi ƙarya ba kake faɗe ba, ƙarya kake karewa. Yana da dama a lokacin, amma daga baya kuma ya ci gaba. To dole sai an ji tsoron Allah. Duk tarin mutane za ka gani ko mabiyan da ke bayan ka, wallahi ranar lahira ba abin da za su yi maka. Istabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'ul azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Yake cewa a wannan yini din waɗanda suka aka bi za su kauce, za su tawaye ga wanda suka bi su. Saboda mai Abdullahi ɗan Abbas ya ce asbab shine almawadda, soyayyen an yanke, warawar azab, sun ga azabar Ubangiji daga nan kowa zai manta, kowa zai koma shiga taitayinsa. Yanzu ana ganin abin kamar wasa ne. Shi yasa sai sashi ya tsine ma sashi.
Sai Allah ka ba su ninki biyu na azaba, azaban wata da azaban wata. Su kuma su kada bari sai ba ku da wani falala a kanmu, da mu da ku duk ɗaya ne. In mun tsomo kuma haka za a yi muku tsomi, shi kenan. Kai wato lahira akwai hidaya. Allah ya mana rahama. Wala kad ji'tumuna furada, haka Allah ya ce. Hakika za ku zo mana ɗai ɗai da ɗai ɗai. Yadda ka zo duniya kama wala kad ji'tumuna furada kama halaknakum awwala marra. Ko ku ƴan biyu ne a ɗakin ku, ɗaya ya fara fitowa sannan ɗaya ya fito. Wallahi malaman suke cewa ba wanda zai riko hannun abokin shi su gangaro na su gangaro. Yanzu kila in ka fito gida na fito gida, ya sai na masallaci sai ya ce mu tafi, to ba lahira wallahi. Ina ganin ka kana gani na, juyawa za ka yi, ni ma juyawa zan yi, saboda ba na son mu haɗu. Wa da ƙani, mata da miji, duk ɗanyen ganye, abokantaka ba wannan da za su wannan ba. Wala kad ji'tumuna furada, kowa shi kadai zai ce alamul mahshar ya tsaya kama khalaqnakum awwala marra. Allah ce kamar yadda muka halitta ku a farkon lokaci ya kuka zo, za ku zo mana timbiyar masu loba, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Duk wani gaba yau ko kana cikin tafiya mota ta buge ka aka yanke kafa, ranar lahira da kafan ka za ka tashi. Duk wani gaba da aka halicce ka da shi, duk wani fata da aka cire ka shi sai ka tashi da shi. Hatta wannan kaciyar da aka yi maka ba an yanke ba ne, an jefar da shi ba, an sa a rami, to ai jikinka ne a ranar lahira da shi za ka tashi. Wa taraktum ma hawalnakum wara'a zuhurikum. Za ku bar dukkan ma aqainakum, duk abin da muka ba ku na dukiya da ni'ima da ko ma menene, hulunan ka da rigunan ka, komai za ka bar shi a duniya. Kuma ta'ala ya ce wa ma nara ma shufa'akum alladhi da za'antum annakum fihim annakum fikum shuraka. Yace kuma ba mu ga wa'innan masu ceton da kuke rayawa a duniya cewa su za su cece ku, wanda kuka yi ma Allah tarayya da su a cikin ku. Ni na waye? Ni da kai na waye? Na Allah ne. Kayan Allah ne mu gaba ɗaya, saboda haka Allah kaɗai za mu ba kanmu. To amma in ka ba wani kanka ba Allah ba, kaga kai mishi tarayya da Allah a cikin ka. Gaba ɗaya ka tun daga kanka har ƙarƙashin kafanka na Allah ne. To amma kana jona wani yana da mulki a tare da kai, shi ma zai iya cewa ka yi saɓanin na Allah ka yi, to kai ma Allah tarayya da shi a kanka. Sai ka sawwala kana da mata, ranar sallah sai ta ɗauko riganka da ya kamata ka shiga wanka, sai ta ɗauko riganka da ka ɗinka za ka je idi, shi kenan sai ta kira direban mai kai ta anguwa, sai ta zo ta bashi ce sa wannan yau da shi za ka je idi. Kana nan ko kuma kitu-kitu kana jira. Ina rigan dan ce ki ɗauko mu, ai na ba wa kin ba wa, na ba direba, na ba kallon ko malam mudi, na ba mudi direba, ya za ku kwashe? Ya ka ce ai shi ke, a to shi ke ai dan ai yana da kirki. In ya ce a zo a kai ta anguwa ƙarfe 10 goma za shi. In ya ce mai gida ya zo ya kai shi anguwa ƙarfe 10, shi na da amana, sai ta ɗauka ta bashi. Kai za ka yi da wannan kirkin da ta kafa maka hujja da shi? Ka ƙyale ta da ita da shi duk ba sai dai su yi idinsa a gida ba, ko za ka bari? Allah ya tsare mu.
Shi ba zai bari ba.
Wani?
Shi ba zai bari ba.
Allah ya za mu dace. To fa man khalafa ma amara Allah wa bi an hakama ko na miki bi an hakama bainan nas bi ghairi ma anzalallah aw talaba zalika, ko ya nema wannan hukunci da abin da Allah ba abin da ba Allah ya sauka ba, ittiba'an lima ya hawa wa yuridu, dan bin abin da ransa yake so yake buƙata. Faqad khalaqa rib'atul islam, hakika ya zare igiyar musulunci a cikin daga wuyansa, wal iman, da imani min uniqihi daga wuyansa. Shikenan kaga mutum ya fita musulunci kenan. Wa in zama wa in zama annahu mu'min, ko da ya rai cewa shi mu'mini ne. Menene kafirci? Ba ya irada an ba ja bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake cewa al-kufr, ai bijirewa da kawai da kai daga abin da annabi ya zo da shi. Shikenan kafirai an ce musu kafirai ne saboda sun ki sallamawa. To kaga aiki ne. To Bari mu samu wurin kana. Wa in zama annahu mu'min fa inna Allah ta'ala ankara ala man arada dhalika. Ubangiji Allah ya yi inkari ga duk wanda ya nufi haka, wa akdabahum, ya nufi kai ƙara zuwa ga Allah saboda radin, saboda son zuciyarsa, saboda bukatarsa zai biya, kuma a lokacin da ya ga ba za a yi favorin ɗansa ba, ya ce a kai zuwa ga wani Allah. Allah ya yi inkarin wanda ya wannan nufi, wa akdabahum fi zaman iman, ya karyata su dangane da raye cewa su masu imani, lima fi gamal kauli abin, saboda abin da ke kunshe cikin dunkulallen faɗin shi ta'ala, yasumuna, suna rayawa. Malam ya ce wannan bin nafil iman yana daga cikin abin da ke kore imanin su. Fa inda yasumuna, dan kalmar yasumuna inda ma yuqalu galiban, galibi ana faɗanta ne liman da da'awa, ga wanda ya kirari kawai, huwa fiha kadhibun, amma shi makaryaci ne kawai faɗa da baki, lima khalifatihi li mujibiha, saboda ya saba ma abin da zancen shi suke wajibtawa, wa amalihi, aikinsa ya saba ma abin da ya faɗa, wa amalihi bima yunabihi, kuma ya aikata abin da ke warware abin da bakin sa ya faɗa. Yanzu mutum sai ya shiga kasuwa ya ce ni ba ɓarawo ba ne, amma sai ya je shago sai ya ɗauki kayan mutane. Yanzu ɓarawo ne ko shi ba ɓarawo? Me yasa? Saboda ya wani ya saba ma abin da kalmar shi ke hukuntawa, kuma aikin shi ya me ya saba ma abin da ya faɗa. Malai sai ya ce wa kan umiru wa amalihi yuhaqqaqu qawluhu ta ya hadha qawlu, ya ce wannan yana tabbatar da faɗin sa, wa kan umiru an yakfuru bi, alhali Ubangiji ta ya musu mune su kafirce masa. Yace li anna kufur bi tagut rukunin tauhid, saboda kafirce ma tagut wani rukuni ne na tauhidi. Tauhidi na rukuni biyu. Rukunin farko kafirce ma tagut, rukuni na biyu shine imani da Allah, kamar fi ayatul Baqara, kamar yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa kenan. Yace fa idza lam yahsul hadha rukun, idan wannan rukunin bai samu ba na kafirce ma tagut, lam yakun wahidan, mutum ba zai taba zama mai imani ba, mai kadaita Allah da bauta ba. Malai ya ce wa tauhid wa asasul iman, tauhidi shine ginshikin imani, allazi tuslahu bihi jami'ul amal, wanda duk aikin da bawa zai yi suna zama karɓaɓɓu ne, ingantattu, gyararru, amsassu saboda shi. Wa tufsidu bi adamiha, kuma suka rushe idan babu ita. Saboda haka tauhidinka shine zai sa ayyukanka su zama karɓaɓɓu, ingantattu, amma rashin tauhidi to duk abin da kai aikin banza. Kama anna zalika yubayyinu fi qawlihi, bayyana kai fi qawlihi, kamar yadda wannan bayyananne ne a cikin faɗin sa ta'ala, kamar yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce ma tagut, wa yu'minu billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, hakika ya yi riko da igiya amintacciya. Sai da aka ba da wayannan ka'idoji guda biyu, na farko al-kufr bi tagut, na biyu al-imani billah, sannan ka zama mai riko da la ilaha illallah. Al-urwatul wusqa ita ce la ilaha illallah. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da malam ya kawo a gurguje. Ubangiji ta'ala ya mana gamo da fitar ya samu dace. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.